Masu sauraro, za mu yaye kallabin shirin rahotannin namu ne daga Najeriya, inda wata tawaga daga garin Baturiya da ke ƙaramar hukumar Kiri Kasamma a jihar Jigawa ta kai ziyarar ban girma da kuma mutuntawa ga shugaban ƙaramar hukumar Kiri Kasamma, Muhammad Maji Wakili Marma, inda ta bayyana cewar wannan tawaga dai ta zo ne domin miƙa godiya ga gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Ɗanmodi, ta hannun shi shugaban ƙaramar hukumar ta Kiri Kasamma, da suka ce an yi musu aikin da ya kamata su yaba wa gwamnatin jihar ta Jigawa. Abokin aikinmu a jihar ta Jigawa ya halarci ofishin don ganewa idonsa abin da ya faru, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Kusan guda biyar da kwambaya, ka kuma da taki, ka kuma dole ne mu gode wa gwamna abubuwan da yake mana, kuma an mana gini.
Alhaji Abdullahi, wanda ke a matsayin sarkin kasuwar Baturiya kenan, da yake labarta yadda irin nasarorin da suka samu a wannan yanki na mazaɓar Baturiya.
Da zaman lafiya da bunƙasa sana'o'i da harkokin noma. A misali, mai girma gwamna, akwai Rice Millennials da ya yi a Baturiya. An ba wajen mutum 33 sola da kayan noma. Kuma bayan wannan ma da muka samu ibtila'i, mai girma gwamna ya sake.
Wanda ke jagorantar tawagar ta garin Baturiya, Alhaji Maina, ya ce fa tabbas sun shirya tsaf domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027, wanda kuma suke fatan Malam Umar Namadi ne kaɗai a jihar Jigawa. Sun ce fa wannan ziyara ta zo ne bayan lura da kuma nazari. A nasa ɓangaren, mai masaukin baƙi kuma shugaban ƙaramar hukumar Kiri Kasamma, Alhaji Muhammad Maji Wakili Marma, ya shaida cewar ya karɓi wannan saƙo kuma zai isar ga mai girma gwamna. Ya ƙara roƙarsu da su ci gaba da haƙuri da zaman lafiya, domin babu abin da gwamna ya fi so irin zaman lafiya. Ya tabbatar da cewar yankin na Baturiya ya samu kashi mai ɗimbin yawa a irin kason da gwamnatin tarayya take bayarwa da kuma gudunmawar da take bayarwa ga matasa a ƙaramar hukumar Kiri Kasamma. Ya ce tabbas wannan ziyara ta yi daidai a kan lokacin da ta dace, zai kuma yi amfani da damar wajen ƙara miƙa saƙon gwamna ga su yankin mazaɓar ta Baturiya da su ci gaba da riƙe amanar gwamna a yankin su.
Sun yarda cewa Malam Umar Namadi shine gwamnan su, kuma ba dare ba rana muna tare da shi.
Umar da suka zo ziyarar nan, kaji sun yaba da ayyukan da aka yi musu. Me shugaban ƙaramar hukuma zai ƙara ne akan haka?
A ai kaɗan daga cikin abubuwan malam yake suka faɗa ai. Malam kam ko a Kiri Kasama aka haife shi, baki abin da zai kenan. Ba dare ba rana ba safe ba yamma. Na farko dai akan tsaro. Tsaron nan Allah ne yake yin tsaro, amma sila ɗin Malam Umar Namadi ne. Shi ya kawo cewar Kiri Kasama ina son ta zauna lafiya. Ya dubo ya zaƙulo ni domin taimaka abin da ya faɗa. Kuma muna iya ƙoƙarin mu, Allah da ikonsa, tunda muka zama ciyama har zuwa yanzu abin Allah wadai baya zuwa. Wannan yana faruwa ne saboda jajircewa malam, domin idan mun ce masa yakan zabura. Ni kuma an gaya min nakan tashi. Har zuwa yanzu kowa saida ne.
Da yake ƙara tabbatar da irin ayyukan da gwamnatin jihar Jigawa ta yi a yankin na ƙaramar hukumar Kiri Kasamma, ya ce tabbas an samu ci gaba sosai da ya kamata duniya ta sani, musamman ma a fagen tsaro, wanda mai girma gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi ya samar da kyakkyawan kwamiti da zai magance matsalar manoma da makiyaya a yankin ƙananan hukumomin Guri, Kiri Kasamma da kuma Birniwa. Ya ce tabbas ko ba komai wannan abin a yaba wa gwamnati ne, kawo yanzu dai babu wani cece-kuce da aka samu da matsalar tsaro a yankin, don haka ma ya kamata al'ummar su yaba wa mai girma gwamna.
Duwa ma ba zai yiwu ba ma faɗe shi duka. Na fa gaya ma cewar ko a Kiri Kasama aka haife shi, bakin abin da zai mana kenan. Ka duba hanya tun daga ka abu, to me zan ce ma ne abin yayi yawa, hanyoyi ga su nan ba iyaka ko ina. Kuma amfanin gona dama an yi da domin a fidda amfanin gona. Alhamdulillahi, tunda an samu hanya, to amfanin gona ya fi samu yanda za a kai shi. Wurare da yi idan zan iya lissafa ba zai lissafa har za mu gama hirar nan, aikin malam ba zai ƙara Kiri Kasama ba. A dunƙule, Kiri Kasama ta malam ce.
Ranka daɗe, abu na kusa da ƙarshe, Akwai kasuwanni guda biyu da suke da buƙatar shigowar ƙaramar hukuma da kuma jiha, wato kasuwar 'yan kankana ta Mai Kintari da kuma 'yan albasa ta Marma. Me shugaban ƙaramar hukuma zai ce ne domin kiran da suke don a shigo a ƙara tallafa musu?
A wannan kawai suna yi ne kafin ma abu, ai Malam Umar ya gama da wurin. Ya zo kasuwan nan ya ga ci gaba da ake samu. Kuma har ma ya ba da budget, har an kai komi ma, har due process. Aikin kawai ake jira idan ya zo. Shi ka san gaggawa ma yake, yana sa a kai abun saboda muhimmancin wuraren. Ai gani yayi da idanunsa, ba ji yayi ba. Ya zo har kasuwar Marma, ya ga yadda ake hada-hada, kuma gashi yanzu lokaci yayi da 'yan Sokoto, kai har Abuja, daga nan har Cotonou da Ghana suna nan, motocin a jejjere. Saboda haka muna yi wa gwamna godiya, kuma muna sake kira ga dukkanin mutanenmu su gode wa Malam Umar Namadi.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa a Sababa TV daga Kano a Najeriya.